Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Maulana Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. 'Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, 'yan uwa da muke haɗuwa da su cikin Allah, cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, muke karanta waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wannan munasaba ta karatutukan azumi da muke yi a bana, a wannan shekara, a wannan zawiya tamu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa ibadanmu, ya karɓi dukkan ibadunmu, ya sanya muna daga cikin bayinsa waɗanda yake ‘yantawa wato a cikin wannan wata, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Idan ba a manta ba, jiya mun karanta babu hali yashtari rajulu sadaqatahu ko? To yau za mu tashi babu ma yuzkaru fi sadaqati lin nabi sallallahu alaihi wa sallama, babin abin da ake ambato game da sadaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda aka sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a sifarsa baya cin sadaka, amma yana karɓar kyauta ko? Manzo Allah baya cin sadaka, kuma iyalinsa ma ba sa daga ciki, ba sa karɓar, ba sa cin sadaka, ba sa karɓar zakka. An gane, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To zai ka Buhari ya kawo hadisi: haddathana Adamu, haddathana Shu'batu, haddathana Muhammad bin Ziyad, qala sami'tu Abu Hurairah radiyallahu anhu qala akhadha al-Hasan bin Ali radiyallahu anhu ma tamratan min tamri sadaqati. Sayyidina Hasan dan Sayyidina Ali, Allah tabaraka wa ta'ala ya da su gaba ɗaya, ya ɗauki wani dabino daga cikin dabinan da ake kawowa, ake kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dabinan zakka. Waje alhafifi, yana ɗauka kawai sai ya sanya a bakin shi. Yana ƙarami shi Sayyidina Hasan, an gane, sai ya sanya wato wannan a bakinsa, sai ya sa a bakinsa. Faja'ala hafifi fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam: kik kik li yadraha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da fito da shi, fito da shi ne ma'ana kik kik, fito da shi, fito da shi. Manzo Allah ya ce da shi li yadraha, yana so ya nuna masa dan ya fito da shi sallallahu alaihi wasallam, abin da yasa daga bakinsa dabinan nan ko. Su maƙala, sannan manzo Allah ya ce: ama sha'irta anna la na'kulu sadaqata? Yanzu baka sani cewa mu ba ma cin sadaka ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya cin sadaka. Iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma ba sa cin sadaka. Iyalan gidan manzon Allah wato sallallahu alaihi wasallama. Babu sadaqati ala mawali azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama. Babin cewa a iya ba da sadaka amma ga bararrun bayin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana bararrun bayi na iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan a iya ba su sadaka. In sun shigo da shi kuma cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tashi daga sadaka, ya zamo me? Hadiya. An gane, ya zamo kyauta kenan daga manzon a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا سعيد بن عفير، حدثنا ابن وهب، عن يونس، عن ابن شهاب، حدثني عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: وجد النبي صلى الله عليه وسلم شاة ميتة أعطيتها مولاة لميمونة من الصدقة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu wata akuya matacciya wadda aka ba da ita ga wata gabararriyar, wato sai da tuna Maimuna aka ba da ita, amma ita ba an ba ta ita ne a matsayin sadaka. An gane, an ba da ita ne a matsayin sadaka. To ita wannan, sai wannan akuyar sai ta mutu. Qalan ya ganta manzo sallama, qalan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sai ya ce da ita: hallan tafa'atum bi jildiha? Me yana ku cire fatar ta ku ya zama ku yi amfani da wannan fatar tata? Qalu innaha maitatu. Suka ce: ya Rasulullahi, ai mushe ce ita, mushe ce ita, ya za mu cire, wato a mu ce za mu yi amfani da innama harum akluha. Manzo Allah sallama yake cewa ai kala yake cewa ai cin ta ne aka haramta. An gane, cin idan dabba ta mutu zaka iya cire fatar ta, ka je ka je mai ta kai amfani da wannan fata, amma mu cin ta ne aka hana. An gane, mushen ta, cin mushen nata shine wato abin da aka hana. An gane. حدثنا آدم، حدثنا آدم، حدثنا شعبة، حدثنا الحكم عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها أنها أرادت أن تشتري بريرة للإتق. سيدتنا عائشة، الله تبارك وتعالى ya ita, ta yi nufin ta sai Barira don ta ‘yanta ta. An gane, Barira, kamar yadda aka sani, wato baiwa ce ta wani gida, amma da take kasance tana yawan shigowa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna da kyakkyawar fahimta da Sayyidatuna Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai Barira, sai wato iyayen gijinta sai suka sanya mata fansa, suka ce to ta je ta kawo adadi kaza, abu kaza, abu kaza, za su ta fanshi kanta. Sai ta zo ta gaya wa Sayyidatuna Aisha, ta gaya Sayyidatuna Aisha, ta ce iyayen gidanta sun sanya mata fansa, za ta ba da ga abin da za ta bayar a matsayin fansa. Shikenan, sai Sayyidatuna Aisha ta ce to shikenan, ki je zan baki wato abin da za ki fanshi kanki a wajen iyayen gidanki, amma ki gaya musu da sharaɗin cewa walicci nawa ne, ni ne zan zamo walicinki yana hannuna. An gane? Sai suka ƙi yadda. Ta je ta gaya musu, suka ce sai suka ƙi yadda. Shine fa zakarat Aishatu lin nabi sallallahu alaihi wasallama, shine wa arada mawaliha an yashri'u wala'a. Su kuma iyayen gijinta sai suka yi nufin su zamo walicin nasu ne. Suka ce to za su sai dawa. Sai da tuna Aisha ta zo, sai suka ta zo ta gaya sai da tuna Aisha, ma sai da Aisha ta ce to ki je, amma da sharaɗin cewa walicin nata ne. A suka ce a za su ba, wato za su saida, za su siye, za su saida ma sai da tuna Aisha ita, amma yawa walicin nasu ne. An gane? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da Aisha sai take ga manzo Allah sallallahu alaihi wannan magana. Fa qala laha annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da ta ishtariya, ki je ki siye ta, fa innamal wala'u liman ataka, ai dahir dai walici na wanda ya yanci ne. An gane? Walici na wanda ya yanci ne. Su sun sanya wa Barira wato cewa ta je ta kawo fansa. Ta zo ta gaya wa Sayyidatuna Aisha cewa ga abin da iyayen gidanta suka sanya mata a matsayin fansa. Sai Sayyidatuna Aisha ta ce to ki je ki gaya ma iyayen gidanki cewa zan ba da wato a fansa, zan ba da fansa ki, amma walici nawa ne. Wanda abin da aka sani cewa wanda duk ya sai bawa ya yanta wannan bawan, to walicin bawan nan nasa ne. Ko kuma idan iyayen giji suka sanya wa bawa fansa, to in ya ba da abin fansan nan, duk da haka walicin wannan bawan na su iyayen gijin shi ne. An gane ko? To sai haka sai da Aisha ta ce to ki je ki ce zan ba da fansarki, amma ya zama walici nawa ne. An gane? Sai da Aisha sai ta gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da su kuma suka kiyarda, suka ce a walici sai dai nasu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya gaya wa Sayyidatuna Aisha to ki je ki siye ta, innamal wala'u liman ataka, ishtariha, innamal wala'u liman ataka, ki siye ta amma walici na wanda ya yanci ne, ki siye ta ki yanta ta. Qalat, sai ta ce wa utiyan nabi sallallahu alaihi wasallam bil hami, aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da nama. Fa qultu, manzo Allah sai ce, sai na ce, inji Sayyidatuna Aisha, haza ma tusdiqa bi ala Barirata, ai wannan abin da aka ba wa Barira sadaka ne. Fa qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya huwa laha sadaqatun, ai a wajenta shine yake sadaka, walana hadiyatun, amma mutun da ta shigo da shi cikin gidan nan ta kawo shi ne a matsayin kyauta. An gane? Ta kawo shi ne a matsayin kyauta. Babu iza ta hawwalati sadaqatu, babu hukuncin cewa idan sadaka ta jirkita ta canza, ma'ana ta koma kyauta kenan. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا يزيد بن زريع حدثنا خالد عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية الأنصارية رضي الله عنها قالت دخل النبي صلى الله عليه وسلم على عائشة رضي الله عنها. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo wajen Sayyidatuna Aisha, Allah tabaraka wa ta'ala ya dare ita. Fa qala, ya ce hal indakum shay'un, kuna da wani abinci a cikin gidan nan kuwa? Fa qalat la, tace a illa shay'un ba'asat bihi ilaina Nusaybatu min ash-shati allati ba'asat biha, wato ba'asta biha min sadaqati. An gane? Tace a ba komai a cikin gidan nan, inji manzo Allah. Manzo Allah, hal indakum shay, kuna da wani abinci? Tace a ba mu da komai, sai ko abin da wato Nusaiba ta aiko mana da shi na daga naman akuyan nan da aka aiko mata a matsayin sadaka. Fa qala, manzo Allah ke cewa innaha qad balagat mahilla, ai ta shigo nan cikin gidan ta tashi daga sadaka ta koma kuma mai kyauta. An gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya amfani da wannan wato nama. حدثنا ابن موسى حدثنا وكيع حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بلحم تصدق به على بريرة. من الله صلى الله عليه وسلم an zo masa da nama Wanda aka ba da sadakan naman nan ga wato Barira. Faqala, manzo Allah yake cewa alaiha sadaqatun, akan ta yake a matsayin sadaka, wa huwa lana hadiyatun, amma mu a wajen mu kyauta ce. An gane, tunda ta shigo da shi nan cikin gida, ta zo da shi a matsayin kyauta. Wa qala Abu Dawud, Abu Dawud Dayalisi yake cewa an ba'ana Shubatu an Qatada ta sami Anasan anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaji Anas, shi kuma yaji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu akli sadaqati min al-aghniyai wa turaddu fil fuqara'i haisu kanu. Babun cewa ana riƙar wato sadaka daga waɗanda suke mawadata, kuma a da ita ga waɗanda suke wato mabukata, duk inda ko suke, mabukatan nagarin ne ko ba nagarin ba ne, ba a ɗauka a ba su. Hadasana Muhammadu akbarana Abdullahi akbarana Zakariya bin Ishaqa an Yahya bin Abdullahi Saifi an Abi Ma'badin مولى ابن عباس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل حين بعثه الى اليمن. من الله صلى الله عليه وسلم ya faɗa ga Sayyidina Mu'azu dan Jabal lokacin da ya aika shi ya zuwa Yaman: innaka sata'ati qauman ahla kitabin. Manzo Allah ya ce wa Mu'azu dan Jabal san da ya aike shi Yaman, ya ce zaka je wajen waɗansu mutane waɗanda su mutanen ne mazuwa littafi ne, an ba su littafi, ahla kitabin ne. Fa iza ji'tahum, in ka je musu, fad'uhum, ka gayyace su, ila an yashhadu Allah ila illallah, ka kira Yesu zuwa cewa su shaida babu bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullahi, kuma su shaida cewa manzon Allah sallallahu alaihi, annabi Muhammadu manzon Allah ne. Fa inhum ada'u laka bizalika, idan sun bi ka akan wannan magana, fa akbirhum, ka ba su labari cewa anna Allah qad farada alaihim kamsa salawatin, Allah ya farlanta salloli guda biyar akan su, fi kulli yawmin wa lailatin, a kowane dare, a kowane rana da dare. Fa inhum ada'u laka bizalika, in sun bi ka akan wannan magana, fa akbiru, ka sanar da su anna Allah qad farada alaihim sadaqatan tu'khazu min aghniyaihim, Allah ya farlanta musu sadaka da za a karɓe ta daga waɗanda take mawadatansu, faturaddu ala fuqara'ihim, a mai da ita ga waɗanda suke fakiransu kenan. Fa inhum ada'u laka bizalika, in sun bi ka akan wannan magana, fa iyyaka wa kara'ima amwali. Manzo Allah ya ce to ka shaidinka, kai canka da zababbun dukiyoyinsu. Wakace zaka riƙa zabar, sai ka zaba ka darje a cikin dukiyoyin, sannan zaka a cikin dabbobin, sannan zaka karɓa a matsayin abin zakka. An gane ko? Wattaqi da awatal manzulumi, manzo Allah ya ce ka kiyaye addu'ar abin zalunta. Fa innahu laysa bainahu wa bainal lahi hijab. Lamarin da sha'anin a tsakanin Allah, wato tsakanin wato addu'ar wanda aka zalunta da karɓa da Allah zai karɓe ta, babu shamaki a tsakaninta. Ma'ana Allah babu tsakaninta da lamarin da sha'anin babu tsakaninta tsakanin Allah shamaki, ba shamaki tsakanin Allah. Ita addu'ar wanda aka zalunta, wanda aka zalunta idan ya kalla ya ce Allah isa, so Allah sai ya saka nan take, Allah yake yin sakiya, yake sakayya. An gane ko? Yawwa. Babu salatul imami wa du'a'ihi li sahibi sadaqati. Babun cewa shugaba yayi wato yi addu'a kuma yayi fatan alkhairi ga wanda yake ya ba da sadaka. Wa qawlihi ta'ala, da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salawatuka sakanun lahum, inna salawataka sakanun lahum. Ko khuz min amwalihim, ka riƙi sadaka daga dukiyoyinsu, tudahhiruhum, wanda wannan sadaka tana tsarkake su ne, wa tuzakkihim biya, kuma za ka daɗe su da ita, za ka daɗe su da ita. Wa salli alaihim, kai musu addu'a. Shine ba dan wa salli alaihim, salli a nan wajen za ka fassara shi ne da ma'anarta ta asali ta luga kenan. An gani? Inna salawataka sakanun lahu, addu'ar da kake yi musu nutsuwa ce a gare su, ma'ana za ta ƙara musu nutsuwa. An gane ko? Hadasana su bin Umara, hadasana Shubatu an Amr an Abdullah bin Abi Aufa qala kana annabi sallallahu alaihi wasallam idza atahu qaumun bi sadaqatihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan waɗansu mutane suka zo masa da sadakarsu, qala, sai ce: Allahumma salli ala ali fulani, ya Ubangiji kayi addu'a, ya Ubangiji a bisa kai rahama ko kuma abin da ya kama da wannan, a bisa alayen wani. Fatahu abi bi sadaqati, sai Abdullahi bin Abi Aufa yake cewa sai manzo sai wato ya zo wa babana, sai ya zo masa da sadaka. Faqala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce: Allahumma salli ala ali Abi Aufa, ya Ubangiji kai salati A bisa iyalin Abi Aufa. Ma'ana Allahumma salli ala fulani, Allah ka gafarta masa, ka ji kansa, shine ma'ana Allahumma salli ala ali fulani, Allah ka ji kan, ka gafarta wa iyalan wane, ka ji kan wane. An gane ko? Yawwa. Babu ma yusakhraju min al-bari, babun abin da ake fitarwa daga kogi, menene hukuncin zakarsa? Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi dan Abbas, Allah tabaraka wa ta'ala wato ya yadda da shi, yana fada ya yadda da su, laysal ambaru bi rikazin, ambar ba rikazi ba ne ba. An san ambar ko? Ambar wani nau'i ne na turare, an gane? To shi ba nau'i ba ne na, ba rikazi ba ne. Huwa shay'un da sarahul baharu, wani abu ne da kogi yake turo shi, an gane? Wani abu ne da kogi yake turo shi, ambar, turaren ambar. An san rikazi ko? Rikazi shine abin da ake samu irin a zamanin jahiliya ɗin nan, zaka ga mai kuɗi a ɗaya yana da lu'ulu'u da zinare da gwalagwalai, kawai sai je haƙa rami, sai ya haƙa rami mai zurfi, sai ya binne, sai ka zo kai kuma bayan shekara 100, 500 ko wasu abubuwa haka, kana yawo a cikin, kawai sai ga wani abu alama kana haƙa har sai ka haƙo waɗannan zinaran da wani. To wannan irin ta kira rikazi, an gane? A ƙa'ida ta shari'a cewa ana ba da, in mutum ya samu wannan, to zai raba gida biyar, ya ba da kaso ɗaya cikin biyar ɗin nan ga baitul mali, an gane? Zai ba da kaso ɗaya na baitul mali, shine khumusi ne. To manzo Allah yake cewa to shi ambar, turaren ambar ba rikazi ba ne ake haƙo shi, a kogi ne yake turo shi. Wa qala al-Hasan, Hasanu yake cewa, shine Imam Hasan al-Basri, wanda a nan Bukhari ya kawo shi a matsayin mu'allaki a nan wajen, an gane? Kuma cikin littafin nan nasa ba inda zai kawo shi da isnadinsa cikakke, amma Ibn Abi Shayba ya kawo hadisin da isnadinsa cikakke. Shine wa qala al-Hasan bin fil ambari, Hasan al-Basri ya faɗa game da ambar wal lu'lu'i, da lu'lu'i, mutum ya samu zinari, al-khumsu, zai ba da khumsi, an gane? Shine 1 bisa 5 ko? Fa inna ma ja'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi rikazil khumsa, ya ce dahir dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya khumsi a cikin abin da ya shafi rikazi. Idan mutum ya haƙo dukiya, binnanniyar dukiya ya same ta, ba shi ya same ta ya wannan ɗanta ko a cikin jeji yake da biya ko ya haƙo, Allah ya bashi daga cikin mutanen can da aka yi su suka binne wannan dukiyar, to zai ba da kashi 1 bisa cikin 5, an gane? Zai ba da kashi 1 wato cikin 5, an gane? Laysa fil ladzi yusawu fil mai, an gane? Fa inna ma ja'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi rikazil kumsa laysa fil ladzi yusawu fil mai, wato ba wanda ake samu a ruwa ba, ambar ba ambar da ake samu a cikin rikazi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya khumusi. Wa qala Laysu, an gane? Wa qala Laysu, Laysu bin Sa'ad, babban malamin nan na Misra, wanda shi ma Bukhari ya kawo shi mu'allaki a nan, amma nan gaba a cikin Kitabul Buyu'i zai kawo wannan hadisin da isnadinsa cikakke, ya kawo shi ta'liqi a nan. Shine Laysu ya ce hadisani Ja'far bin Rabi'ata an Abdurrahman bin Hurmuza an Abi Hurairah radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi anna rajulan min bani Isra'ila, cewa wani mutum daga kabilar Banu Isra'ila, sa'ala ba'da bani Isra'ila, ya tambayi sashen Banu Isra'ila bi an yuslifahu alfa dinarin, ya bashi rance na dinari 1000, an gane? Fada fa'a ilai, wannan mutumin sai ya bashi wannan dinari 1000 ɗin. Fakara da filbari, an gane? Sai ya tafi. Fakara da filbari, shikenan suka yi alƙawari da shi, da ya bashi rance na dinari 1000, suka yi alƙawari da shi za su haɗu a bakin wannan, suka haɗu da shi, za su haɗu da shi a bakin kogi, akan ya bashi, akan ya biya shi wannan kuɗin. Ya zo bakin kogi, ya jira, ya jira, ya jira, bai zo ba, an gane? Shikenan aka ce sai ya a wato fakaraja fil bahri, sai ya zo bakin kogi, falan ya aka ya zo ya jira, ya jira, bai samu abin da zai hau ya ji ya kai shi garin su, wannan kwale-kwalen da zai hau ya kai shi garin su wannan wanda ya bashi rancen ba, an gane ko? Shikenan fakaraja, sai fito bakin kogin, falam ya je markaba, fa aka za kashabata, shikenan sai ya ɗauki, yana zuwa bakin kogin nan sai ya ɗauki wannan kara, an gane? Kara sai ya sa Wannan dinari 1000 ɗin ya ɗaure ta akan kara ɗin nan, sai ya sake ta a cikin kogin, ta tafi ta tafi. Shi kuma wancan mutumin ya je can gabar kogin garinsu, a gani yana dakatar, yana sauraron wannan da suke alƙawari shi zai zo, yaran ci dinari 1000 zai zo kawo masa ziyara. Yana zuwa sai yana zaune a bakin, sai wannan karan nan sai ya koro wannan dinari 1000 ɗin, sai ya kawo masa a gabansa. Yana ɗauka kawai sai ya ga kuɗinsa nan ya buɗa, sai ya ci gaba da amfani, ya ɗauka ya juya ya tafi. Dama abin da ya zo an sake. An fahimta ko? Fa na ƙarha, ya buɗa ta, fa adkala fiha alfa dinari, ya sanya wannan dinari 1000, fara ma biya fil bari, ya jefa ta a cikin kogin. Fa kharaja ar-rajul allazi kana aslafahu, shi kuma wancan mutumin sai ya fito wanda ya bashi rance. Fa iza bil habashati, sai ga wannan azarar karan nan, fa akaza hali ahli, ya riƙe ta, ya ɗai ba zai kai ta wajen iyalin ta kai. An gane? Haɗaban a matsayin kirari. Fa zakara hadisa, shikenan sai ya ambaci hadisin hanyar. Falamma na sharha wajada mala, yana buɗe ta sai ya samu wannan kuɗin nasa, naira wato dinare guda 1000 ɗin. An gane ko? Sai ya samu wato dinare guda 1000 ɗin. Kaga wannan, a mu tsaya a nan ko Allah ya amfanar da mu akan abin da muka ji, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. ما شاء الله.